Ba zan sake ɗaukar sababbin jarumai mata a fim ba, a cewar Abubakar Mai Shadda.
Ni dai abin da na faɗa shine, ni dai a matsayina na mai shirya fim, ni mai shadda Ni na daina sa sababbi.
Ka daina sa sababbi. Ai baka faɗi dalili ba.
Saboda ai ga dalili na, ai zan faɗa katse ni.
To bismillah.
Dalili na shine,
Fitaccen furodusan na a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, Abubakar Bashir Mai Shadda, ya koka game da yadda ake samun taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'ya mata a cikin al'umma ta hanyar lalacewar da suke yi a sakamakon cusa kansu cikin miyagun halaye da ɗabi'u a ƙoƙarin ganin sun yi rayuwar jin daɗi ko da matsayinsu bai kai ga wannan matakin ba. Abubakar Mai Shadda, wanda ludayinsa ke kan dawo a yanzu yake tsaka da tashi a fagen shirya fina-finan Hausa, ya ta'allaka laifin lalacewar tarbiyyar 'yan mata a wannan zamanin kacokan akan iyaye, wanda a cewarsa su ne suke da alhakin lura da shige da ficen 'ya'yansu ta hanyar sanya idanu kan duk wata hulɗa da mu'amala da za ta iya bayuwa zuwa ga gurɓacewarsu. Mai Shaddan dai yana wannan bayanin ne a yayin wata tattaunawa da Nura Bello, wato Benur, game da wani fim da ya shirya mai suna Sarki Goma Zamani Goma, inda kamar yadda ya ce sun kalli matsalar sakacin da iyaye ke yi ne akan 'ya'yansu mata, wanda ba tare da su san wata kwakwarar sana'a ko aiki da suke yi ba, amma sai su dinga fataka da kuɗi tare da ɗaukar nauyin gida ba tare da kuma iyayen sun tume su kan ta hanyar da suka samo wannan kuɗi ba. Domin kamar yadda ya ce yana tare da masu aikata irin wannan bakar ta'adar, wanda shi ne ma ya hankalinsa wajen shirya fim akan wannan mummunar ɗabi'a.
Wannan fim mai suna Sarki Goma Zamani Goma yana ɗauke da saƙo, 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 wanda zan ce kusan duk iyayen da suka kalli wannan fim ɗin da 'yan mata masu irin wannan ɗabi'a zan samu ladan su, saboda wani irin zamani ne muke cikin sa. Wallahi ni abin yana damuna, dan abin da ya saba na shirya fim ɗin akai kenan. Yanzu ni misali, ni yanzu Mai Shadda, ina da kanwa ko ina da kanne mata, babu ta yadda za a yi ƙanwata ta siyo abu ta ka gidan mu a karɓa, ko kuma a ta siyo ta ma siyo a ina ma ta samu kuɗin. Amma sai ka ga yanzu irin rayuwar da ake ta yan mata, zaka ga mace wai ita take ɗaukar ɗawainiyar iyayenta, ita take ɗaukar ɗawainiyar gidansu.
In tana sana'a.
Ba kuma wata kwakwarar sana'a take ba. Kai in an ce ta nuna maka sana'a da take, kai ka san ba wata sana'a kirki take ba. So abin irin iyaye idan su ya riga ya rufe, ya rufe, ya rufe, ya rufe, ko ta ina ba sa tunanin lahirar su. Mu fa a matsayin mu na 'ya'ya amana ne a wajen su. Yadda suka tarbiyyantar da mu, wallahi, wallahi, wallahi sai Allah ya tambaye su. To amma babu ruwan iyaye, kawai abin ya riga ya zama me ya zama, abin da ya zama kwata kwata ba ta tarbiyya suke biyan su. Kawai yarki tana ya mace, yarinya ta fita bata da gida da wuri ba, ki tambaye ta ina ta je ba, daga ina take, ko ta ma ta fita ta kwana a waje. Zamanin ya riga ya zama wani iri. Wannan dalilin ne yasa ma muka saka fim din suna Sarki Goma Zamani Goma. Kusan abin da zai baka mamaki, kaga wannan fim din da muka yi, duk abin da gani a cikin fim din a gaskiya faru, saboda mun ɗauki sector kala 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 kala. Wallahi duk abin da ka gani a cikin fim na ya faru a gaske ne, ba wai a'a kawai kirkirar labarin muka yi ba.
Labarin aka ɗauko abubuwa.
Nan akwai wata yarinya wadda ta ma biya mahaifinta aikin haji, ya ƙi zuwa saboda ya tuhume ta me da a ina ta samo kuɗin, dan shi duk abin da take kawo gidansa mahaifiyar tana ci, amma shi bai taɓa ci ba.
Ya bari
Kullum addu'a yake mata akan Allah ya shirye ta. Ita uwa, ai ka san iyaye mata ba za ka iya masu irin wannan abun ba. Ita uwar tana ci, amma shi ubanta mahaifi bai taɓa cin wani abu da ya shafe ta ba. Kullum sai dai addu'a yake mata Allah ya shirye ta. In ka ɗauki wani ɓangare a labarin, akwai wanda kuma ita take ɗaukar ɗawainiyar gidan nasu, ta ɗauki ɗawainiyar uwa da uban, kawai iyayen abu ya rima a sha kiɗa ne. Ita take ɗaukar ɗawainiyar, shine role ɗin da Maryam ya ce playing a labarin.
Ita daga wannan ɓangaren ta.
Ita daga wannan ɓangaren. Ita kuma wacce yarinya wadda mahaifinta ba ma ya kula ta, baya ma shiga sabgarta, baya karɓa wani abu na ta, shine role ɗin da Maimuna Gombe ta playing, Momee Gombe.
Momi, eh.
Yawa, akwai kuma Amal Umar, wanda ita kuma a labarin babanta ya fito a irin mashiriricin ne, mashiriricin namiji ne, kawai yana bin ƙananan yara, wanda har ta je ta kai ma ita Amal ta yi soyayya da Umar M Sharif, wanda saurayin Maryam ne a labarin. Ita kuma ta ɗauki fansa, ta je ta fara kula mahaifinta. Su kuma can in ka ɗauka gida ne a gidan su Aisha na Jamu da Minal, gida ne kawai uwarsu ita take haɗa su faɗa ma, ita take haɗa su faɗa, Ya da ƙanwa ne, ita ta haife, ita take haɗa su ta yi musu sata.
Ya da ƙanwa ne.
In sun fita sun aje abu, ta yi musu sata. Sannan yaran ba a gida suke kwana ba, suna can suna yawon iskancin su, babu ruwanta. Ita dai kawai in za su bata kuɗi shikenan. In fact ita wannan uwar ta take roƙar samarin su kuɗi ma. Ita duk ba wani abu ba ne a wajenta. So kaga irin wannan abun, mu kullun dama irin fina-finan da muke yi kenan, muna ɗaukar menene yake faruwa a duniya, muna so mu nuna duniya ga fa irin abin da yake faruwa yanzu, dan wannan abin yanzu shine abin da ake yi. Wannan abin da ka ga na ɗauka yanzu, duk fim ina an ka kalla zaka ga ina yin fim ne ni akan gaba.
Akan abin da yake faruwa.
Akan abin da yake faruwa. Wannan abin yanzu ba abin da yake ina tare da waɗanda suke aikatar da irin waɗannan abubuwan.
Bincike kake sa a yi ma ko kuma kake yin binciken ka gano cewa-
Misali nake maka. Bayan kuma ina tare da ina ganin waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwan. So wani in ka masa nasiha ba zai ji ba, wani in ka gaya masa gaskiya ba zai ji ba.
Amma dai yanayin yadda tarbiyyar 'ya'ya mata ta lalace yanzu ta taɓarɓare, akwai lokacin da ka san mutane ba sa jin tsoron Allah, amma akwai abin da aka yi musu za a iya musu gani gaba ne. Tun da har yanzu mun fara yin ɗauko irin waɗannan fina-finan muna nuna ɗabi'ar ka, kai ka san da kai miki. Ko da ban fito mun kama suna ba, kai ka san ɗabi'ar ka muka nuna wa duniya, kuma kai ka san ɗabi'ar ka ba mai kyau bace ba. Tunda in muka nasiya ba za ka ji ba. To in muka fito muka nuna abin, kai ka san tunda muka fara irin wannan, to in Allah da in jama'a suna gani ana taya mu da addu'a, kuma ana ƙoƙari ana abin tufkar hanci, iyaye wasu waɗanda ba su da wannan ɗabi'ar za su ƙara killace iyayensu, waɗanda kuma suke da irin wannan ɗabi'ar za su san hanyoyin da ya kamata su bi wajen ko mu ce muna musu fatan Allah Ubangiji shirye su su fita daga kan wannan layi. Amma dai kina matsayin uwa ko kina matsayin ko kana matsayin uba, baka san me source of income ɗin ɗanka yake ba, musamman ya mace, baki san a ina take samo kuɗi ba, baki san me ita ce ta sai kayan abinci a gida ta kawo, ta sai abubuwa a gida ta kawo, babu ruwanki, baki san sana'ar da take yi ba, me take baki sani ba. Idan da a ce misali ya mace tana da sana'ar, maybe misali akwai sana'ar da take yi wanda misali albashi take ɗauka duk wata in yayi, ko kuma a wani waje wata ma'aikata take wa aiki ko wani abu dai misali ya zama na cewa akwai wani abu da yake shigo mata, za ta iya taimakon iyayenta, wannan ba wani abu ba ne ba. Amma dai baki san aiki ba ta da sana'a, ko kuma a'a sana'ar da take, ke kin san wannan sana'ar da ita take yi ba bai kai a ce abin bukatun da take yi ya kai ba. Idan samari ne suke ba aiki kuɗi, akan me samari za su dinga ɗauka kuɗi suna ba yarki? Idan kin san sana'ar da yake take, ko da kwa sana'ar ta fim ɗin ce, idan kin san sana'ar da yake take, ke kin san cewar sana'ar da yake take bata kai samun ta bai kai irin wannan abun ba. Lalle lalle ya kamata iyaye su dinga zara ido. Ba zai a ce kawai dai yake tana yin fim, a yake ta mallaki kaza, ta mallaki kaza, ta mallaki kaza. Ke kin san dai a cikin sana'ar nan ta aiki ba za ta samu wannan abun ba. Ko ma ba sana'a fim ba, ko ma wace irin sana'a yake take yi, ya kamata lalle lalle iyaye su ƙara lura, su ƙara zuba ido.
Hakanan kuma dai Producer Abubakar Mai Shaddan ya nuna takaicinsa kan yadda kusan kullum 'yan mata ke tururuwar shigowa harkar fim, wanda madadin ɗaukar su ko saka su a fim ɗin, shawara ma yake ba wa duk 'yan matan da ke hankoron neman shigowa harkar ta fim da su yi wa Allah da annabinsa su tafi su yi aure ko su yi karatu, su kama wata harkar daban, tunda akwai harkoki da sana'o'i da yawa bayan harkar fim ɗin. Saboda kamar yadda ya ce, harkar fim da ya ta cika, matan da ke masana'antar masu ishe su, su ma kuma ɗin addu'a kullum yake musu nan samu mazaje na gari, duk su aure su ƙara gaba, kowace ta je ta raya sunnar ma'aiki.
Ka gani yanzu Abubakar Bashir Mai Shadda, ni yanzu ka ɗauki daga layi na ma gaba ɗaya na je na sa sababbin yan matan fim a fim ɗina.
Me dalili?
Yan cikin ma ni addu'a nake rabin su su yi aure. Ka gane me nake nufi kuwa?
To kaga kenan ka daga cikin wanda ake ganin ba kwa so ku dinga ɗauko sababbi su da suke.
Shi isa na faɗa maka, na ce maka ba na ɗauka, saboda kusan kullum a wayata da nake amfani da ita da layina na ofis ina, kusan kullum ni an maida ni ma kamar me zan ce maka, kowace mace ta za tana so ta shigo fim Mai Shadda za ta tuntuɓa, kowace mace tana shigo ta shigo fim Mai Shadda za ta tuntuɓa, kowace mace tana so ta shigo fim Mai Shadda za ta tuntuɓa. To abin ya zama mun kamar me ya zama mun kamar canka caka zan ce maka. Ni kuma wannan sana'a da ka gani, ni sana'a na ɗauke ta, ba wai wasa na ɗauke ta ba. Duk duniya babu abin da na fi ƙauna kamar fim, ba kuma abin da na fi so kamar fim, kuma babu sana'ar da nake yi nake jin daɗin ta hankali na kwance kamar fim. Saboda ni na san a cikin sana'ata ni halaliya ta.
To kana zargin su wayannan sababbin da suke shigo wataƙila ba sanin iyayensu ne, shi yasa kuka dan dakatar da su irin wannan sababbin kuke sa wanda suka sanatin da?
Wannan kai ka faɗa haka. Ni dai abin da na faɗa shine, ni dai a matsayina na mai shirya fim, ni mai Ni na daina sa sababbi.
Ka daina sa sababbi. Ai baka faɗi dalili
saboda ai ga dalili na, ai zan faɗa katse ni.
To bismillah.
Dalili na shine abin da na faɗa maka, ni ba zan ci gaba da Alhaji kawai ko abin tun yana tun za ka yi ɗaukar sa kanka ma har sai ya shawo maka. Saboda a rana sai ka ga mata 50 sun kira ka, wasu suke kasa kasa a fim, wasu su yi maka magana ta WhatsApp, wasu su zo office su same ka, wasu su bi ta hannun abokananka, wasu su bi ta hannun iyayen gidanka. Kullum a sasa a fim, a sasa a fim, a sasa a fim, a sasa a fim, a sasa a fim. So ni yanzu shawar da nake ba da, duk yarinyar da na ga ta za ta shiga cikin fim, shawar da nake bata shine ke ki je ki karatu. In babu karatu, in kin san kina da miji, ki je ki aure. Kin ga waɗanda muke tare da su a cikin nan wajen, wallahi Allah su ma fata muke Allah Ubangiji ya fito musu da mazaje su samu su yi aure. Kullun shine addu'a da muke
duk wacce su je su yi aure su shigo wannan harkar.
Yawa ni na fi so su je su yi aure duk yare, saboda abin yayi yawa.
Shine dalilin To ai wasu sun yi auren ne suka fito kafin a samu wani namijin, shine ake dan neman abin yi.
To Lalle sai harkar fim za su zo su yi dukkan sana'o'i nan da yawa.
To ai sun ga wataƙila tafi kawo kuɗi da wuri ne.
Bai sa su yi fim? A'a, kakka ce harkar fim tafi ka kuɗi, babu dalilin da yasa a ce wai kawai duk macen da ta gama abin da take kawai sai zo ce ita fim za ta zo ta shiga. Ai ba daidai ba ne ba.
Lalle sai harka fim ba ga harkoki nan da yawa ba, ki je ki shiga harkoki da yawa ba, duk ga suna.
To ai idan mai shadda bai sa su ba, akwai ragowa masu shirya fina-finai za su
To me yasa ba sa tuntuɓar, sai dai kullun su dinga zuwa suna tuntuɓa ta?
Wataƙila an ga ludayinka yana kan dawo ne.
Ba magana ludayi na yana kan do bane, ni magana ce ta gaskiya, sai na faɗi gaskiya fa. Yawa, duk kuma macen da ta zo ta same ni, na tabbatar yanzu wasu matan za su ji wannan hirar da nake. Zan kuma gaya musu dan Allah dan Annabi su taimaka mana su je su yi aure ko su je su yi karatu. Wallahi waɗanda suke cikin masana'antar masu yawa. Akwai wurare da yawa da idan ka je zaka ga 'yan mata da yawa, sai ka da an ce maka DM film ne, wallahi ni duk ban ma san su ba. So abin yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, ya kamata iyaye lalle lalle ku lura. Kawai kawai daga aiki ta ce tana son fim, ko kuma a kawai ai shikenan ki zo ki shiga fim.
To amma kuna da ƙungiya, ai nake kuna da ƙungiya, matsayin ka ba aka iya zama ku zauna a ƙungiya misali.
Ba aka yi Ita ma ƙungiyar tamu duk abin da baka tunani tana yi, duk wani abu da baka tunani ƙungiyar mu tana yi na a daki ƙoƙarin daƙile wannan abu.
gurin a gyara Yawan shigowar.
Akwai yaran da in su shigo ana daƙile, ana katse abin, ana datse shi sosai. Ita ƙungiyar tamu ita take wannan ƙoƙarin ma kuwa. Saboda abin yayi yawa ne, ba za ka gane yadda abin yayi yawa bane.
Abin yana ɗan damun ka wataƙila.
Yana damuna ba ƙaramin damuna da kaga yarinya ai karama ta zo su take ta shiga fim.
yawan ganin yara, ƙananan yara sun taho sun shigo.
Kuma naci su taimaka naci. Kullun cikin blocking ɗin waya, kullun cikin blocking ɗin lambobi. Wata ma a WhatsApp za ka ta maka magana, ai wallahi na samu lamba wai ka ne a waje kaza, waye waye kaza kaza. To kaga irin wannan abun mu duk ba shine abin da muke fata ba. Abin da muke fata su ne waɗanda suke cikin ma, duk wacce Allah Ubangiji ya fito da miji ta aure, muna musu addu'ar Allah Ubangiji ya ba su mazaje wanda za su zauna, ba wai ki aure shekara 1 shekara 2 ki fito ba.
To ai muku
Muna fatan ki auren dindindin waɗanda suke ciki ma mu addu'ar da muke musu.
To ku mai shadda, ku da kuke ciki mana, ku aure su mana.
To ai in zaka aura mace nawa zaka aura? Kowa sai aure kowa, in ko ka ko duk wannan fim da ka sani ya auri mace huɗu, mace huɗu. Akwai fa ƴan matan fim da yawa.
Eh, ba gane nake nufi ba. Ai, ba a yawan ba kwa yawan auren cikin yan uwanku yan fim ɗin.
Ba fa waɗanda ake
Ai abin da ake muku kallo kenan, tunda kuna ta so su yi auren nan, to kuma ku ringa aura mana.
Eh, ya kamata, amma dai ni ban san dalilin da yasa, tunda ni ban san dalilin da yasa a ce wai dan fim bai auri dan fim.
Dalilin ka daban, wataƙila dalilin wancan.
Ni dalilin, maybe dalilin da zai sa wancan ya ki daban, wancan dalilin da zai sa ya ki daban. Amma ni dai kullum abin da nake faɗa shine waɗannan ƴan matan fim da muke tare da su, wasu ƙannan mu ne, wasu yayyun mu ne, wasu iyayen mu ne. Kuma dukkan abin da zamu so ƙannan mu da ƴan uwan mu da iyayen mu, duk shine abin da zamu so musu. Wallahi kullum fata na shine yau jarumar fim ta ɗan fito, ta ɗan fara fim, aka ɗan santa ɗaya biyu uku, Allah ya fito mata da miji ta aure. Wallahi kullum ni shine fata na. Kullum shine fata na ni a cikin masana'antar fim. Kuma akwai waɗanda ni fa ina zaunar da su sosai in musu nasiha akan ya kamata idan fa kun samu mazaje ya kamata ku yi aure, saboda abin nan ba da woma ake ana yi ba. Akwai waɗanda yau misali yau kin zo an yi fim yau, a gaban ki nawa ne suka zo? Nawa ne suka zo? Kuma a gaban ki nawa ne suka zo?
Suka tafi.
Suka tafi kina kallo. Nawa ne suka yi amfani da damar su kina kallo? Nawa ne suka yi wasa da damar su kina gani misali? So da kasan ita rayuwar ya mace ba kamar rayuwar ɗa namiji bace.
Haka.
To wannan.